Gani nan a wajen babban taron jam'iyyar PDP na zaɓen ɗan takarar shugaban ƙasa, inda Atiku Abubakar ya yi nasara a wannan zaɓen. Ina tare da wasu 'yan jam'iyya da ke nan waɗanda za su faɗa mana abubuwan da suke ji sakamakon faruwar wannan lamari. Malam, gabatar mana kanka da kanka mana.
Sunana Muhammad Gidado Sani, shugaban masu gidajen biredi na shiyar Arewa maso Gabar, kuma ina daga cikin kwamiti na Atiku campaign, wannan campaign kwamiti na shiyar Arewa na jihar Gombe.
Yawa, yi mana bayani, me za ka ce kan nasarar da Atiku ya samu a wannan zaɓen?
To, dama fatan mu kenan Alhaji Abubakar Atiku ya samu nasara, ba don komai ba sai don mun tabbatar cewa shi zai dawo da harkar tattalin arzikin wannan ƙasa da kuma harka na tsaro a ƙasar nan, shi zai dawo da shi kan hanya. Don haka mu a yanzu muna cikin wani yanayi na farin ciki, kuma fatan mu shine kamar yadda wannan nasara ta zo, mu ga wannan nasara a janaral zaɓe da za a yi nan gaba, insha Allah.
Shin menene kake gani ya bawa Atiku wannan nasara?
To, gaskiya nasarorin da Alhaji Abubakar Atiku ya samu yana nasaba da irin ainihin riƙe jama'ansa tuntuni, wadda dama ka san shi Atiku kowa nashi, kuma wannan abu shine ya kawo nasara irin wannan lokaci, ko muna gani shine zai sauƙaƙa mana samun nasara a zaɓe da za a yi na gama gari gaba ɗaya. Atiku kowa nashi ne, kuma mun tabbatar cewa kowa zai mai da Atiku, Atiku ma nashi.
Atiku ya tsaya irin wannan zaɓen a 2019 amma bai lashe zaɓe ba.
Mu a wancan lokacin idan ka duba, mutane sun yi iya ƙoƙarin su, kai dai ka san abubuwa da suka faru wadda hakan ya sa bai zama gwamnati ta shiga hannunsa ba. Amma muna ganin insha Allah wannan karon duk abin da za mu yi, za mu iya ƙoƙarin mu sai mun tabbatar cewa Alhaji Abubakar Atiku ya zama shugaban ƙasar Najeriya. In Allah ya yarda za mu yaka ba don komai ba sai don ceto harkar tattalin arzikinmu da harkar kasuwanci daga halin da ke ciki.
Mun gode ƙwarai da gaske. Za mu samu wani malami na gaba wanda zai gabatar mana da jawabi abin da yake ji. Ga sunan dai suna ta murna, magoya bayan Atiku Abubakar. Malam, ko za ka gabatar mana kanka da kanka?
Ya sunan da Taliba Koyo Adamu, ni ne shugaban wanda ke coordinator na ƙungiyar 'yan kasuwa na Arewa maso gabashin Najeriya na wajen Adamawa.
Ya kake ji da nasara Atiku Abubakar a wajen taron nan?
Ya wannan nasarar dama abu da kullum in gabar Allah lamarinka, Allah ne ya kamata ka yi. To dama mun mamakin haka ba, saboda wurin Ubangiji muka nema kuma ba mu sa'a kai. Na'am.
Amma wace dabara kuka yi a wayannan yawan 'yan takarar kuka samu nasara?
To ka san shi irin wannan abu kowa ne da yake fahimtar sa. A yanzu PDP ta san da salo ba da kamar ka a baya ba. Yanzu yanayin al'ummar Najeriya suka kawo salo daban-daban wanda ba kuɗi ba ne ke aiki a kai. Idan ka kula, dukkan Najeriya gaba ɗaya suka rabu wajen Adamawa. Kowa ya fito da wani daban-daban aka baka zaɓe shi domin a kuɗin jami'a cikin take ciki. Shi zaɓe jami'a take so ta yi domin mutum ɗaya tilo tak da muke da shi a jami'ar shine Wazirin Adamawa, domin shi ne kada da tinkarin jami'ar APC domin ya kayar da ita don ya da PDP kan karɓar mulki.
Mun gode ƙwarai da gaske. Yawwa, to ga wani malami ma zai mana bayani. Malam, faɗa mana me za ka ce kan nasara Atiku Abubakar?
Sunana Malam Aliyu Bello daga jihar Kaduna, shugaban matasan jam'iyyar PDP na jihar Kaduna, kuma masoyi na Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mun yi tallan ɗan takara, mun daɗe muna tallan wannan haja tamu, haja mai amfani, kuma mutane sun siya. Ina farin ciki, ina farin ciki domin na yi tallan haja kuma na siyar an karɓa. Abin da muke so mu gaya ma 'yan Najeriya, wannan talla da muka kawo musu na Alhaji Atiku Abubakar, insha Allah suka ba shi dama zai kawo matsalar tsaro. Majiya yana da masani ne akan harkar tsaro, kuma maganar tattalin arziki, yunwa da rashin aikin yi na matasa. 'Yan uwana, Alhaji Atiku Abubakar, 'yan Najeriya kuka ba shi dama, bi izinin ta'ala zai kawo ci gaba a tattalin arzikinmu, insha Allah ta'ala.
Mun gode ƙwarai da gaske. Muna tare da Malam Faruk Yarma, a ɗaya daga 'yan jam'iyyar PDP daga jihar Gombe. Malam Faruk Yarma, me za ka ce kan nasarar Atiku Abubakar?
To, muna wa Allah godiya cewa an gama wannan taro lafiya ko kuma convention.
Kuma an za jam'iyyar PDP ta zaɓi ɗan takara wanda zai kai gaci, insha Allah, wanda duka 'yan Najeriya suna sha'awar su ga cewa Atiku Abubakar ne zai zama ɗan takarar jam'iyyar.
Amma Malam Faruk Yarma, me za ka ce? A me ka gano yasa Atiku Abubakar ya samu nasara? Me ya jawo Atiku Abubakar wannan nasara?
Kasancewansa, gogewansa da kuma ɗaukar 'yan Najeriya gaba ɗaya abu ɗaya, babu bambancin ƙabilanci, babu bambancin addini, kuma gogegge ne, ya jima a cikin wannan harka na siyasa, kuma mutane da yawa suna da kyakkyawan zato cewa in ya samu dama zai kawo canji a irin abubuwan da suka taɓarɓare a Najeriya.
Mun gode ƙwarai da gaske. To, waɗannan 'yan jam'iyyar PDP kenan ake ta murna saboda nasarar da Atiku Abubakar ya samu a wajen wannan taron insha Allah. Wannan al'amari za mu ce ya zama wato na tarihi ainihin, saboda taron ya gudana lami lafiya. Yanzu saura maganar wato babban zaɓe kenan, wanda in Allah ya kai mu za a yi a shekara ta 2023. Daga nan a filin wasa na tarayya da ke Abuja na Moshood Abiola, Nasiru da Malika yake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.